Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Akwai sanarwa da na gani a shafin Maɗatai TV. Akwai wata muƙabala da za ta gudana tsakanin ɗan uwa Malam Ibrahim Aisami da kuma ɗaya daga cikin 'yan ƙungiya, wato shine Anas. To a gaskiya wannan tattaunawa da za a yi ta yi matuƙar burge ni, saboda su waɗannan yara marasa kunya irin shi Anas da Alkanawi da Baffa Hotoro da Lawan Triumph, abubuwan da suke yi a Kano ake ƙyale su, shi yasa suke ƙara abu. Mutum ya ɗauko littafin ku ya yi sharri, kuma kun ja baki kun yi shiru, ba ku ƙalubalance shi ba. Mutum ya ɗauko littafin ku ya karanta, ya yi fassaran da ya ga dama, kuma ba ku ƙalubalance shi ba. Mutum ya ɗauko littafin ku ya ce akwai kuma babu, ba ku ƙalubalance shi ba. To irin waɗannan abubuwa da su waɗannan marasa kunya suke yi ake ƙyale su, sai suke ganin kamar littattafan ne ko ba mu da su, ko kuma karatun ne ba ma iyawa, shi yasa suke ƙarawa. Amma na tabbata da waɗannan marasa kunyan, da duk abin da mutum ya yi za a titsiye shi ya nuna, bayan ya nuna an ba shi amsa, kuma shi ma a ƙalubalance shi da irin wannan ya ba da amsa. Da ana wannan, to ko da ba sa jin kunyan Allah wurin yin ƙarya, to za su ji kunyan mutane saboda kunyan duniya. Sannan ni abun da yake ban mamaki a koda yaushe shine, wai wanda yake bin Ibnu Taimiyya, wai shine yake da baki da zai fito ya zage ni, ni ɗan Tijjaniya. Wai wanda yake bin Abdullahi Balalau a matsayin jagoran shi na addini a Najeriya, mutumin da aka same shi da akawun sama da 30, wai shi ne zai fito ya zage ni, ni ɗan Tijjaniya. Ni abun yana ban mamaki. To gaskiya ‘yan uwa na Kano, yadda aka fara wannan abun, kada ku ɗaga wa marasa kunya ƙafa. Kuma duk wani abun da za su ƙalubalance mu da shi, su juya fassara ko su mana sharri ko su fassara ba daidai ba, ko su ce babu abun da ɗan salafiya, ɗan izala zai tuhumi ɗan ɗariƙa, babu irin wannan abun a cikin littafin shi, babu. Kuma ta yadda za ku gane ‘yan uwa waɗannan marasa kunya ne, marasa albarka, su duk rashin hujjan abu, idan dai malaminsu ya ce a yi ko malaminsu yana yi, to sai sun ta kame kamen hujja. ‘Yan uwa, mu ɗauko misalin tahajjud. Tahajjud ɗin nan bidi'a ne. Hadisi guda ɗaya ko da maudu'i ne baka isa ka kawo ba wanda manzon Allah da sahabbansa suka yi kwana 10 suna tahajjud, ba za ka samu ba ko maudu'i ne. Amma mutanen nan sun dage wai sunnan manzon Allah ne. Ga abubuwa nan da yawa suke yi na bidi'a, amma sun dage siyasa ta fi sallah. Abunda Abubakar Mahmud Gumi ya faɗa, mutanen nan sun riƙe maganan nan gam, sun hau kai sun tsaya. To ina tabbatar muku da cewa siyasa ta fi sallah, da Sheikh Ahmadu Tijani ne ya faɗa, da kullum sai kaji an kafurta shi. Amma saboda Mahmud Gumi ne ya faɗa, ya ce siyasa ta fi sallah, shiru kake ji, har ma kare shi suke yi. To su in ban da wauta, malamin ku yayi ƙarya ku goyi bayan shi, malamin wasu ya faɗi gaskiya ku ƙaryata, ga aya ga hadisi amma ku ce ƙarya ne, ba haka ake nufi ba. To ni nake dubawa na rasa su waɗannan ina suke so za mu je. Kuma mafita guda ɗaya ce, duk abin da suka yi, mutanen jihar Kano ku ringa fitowa kuna ƙalubalantar 'yan iska. Wannan shine hanya guda ɗaya da za a yi maganin wannan matsala. Wannan shine littafin Madarijus Salikina wanda Ibnu Qayyim al-Jawziya ya rubuta, babban almajirin Ibnu Taymiyyah. Idan muka tafi shafi na 420 daidai, Sifili na farko, Ibnu Taimiyya cewa yayi: "Wallahi inni ilal ana ujaddidu islami kulla waqtin." Yace na rantse muku da Allah, yana gaya wa almajiransa, ya rantse wa almajiran shi da Allah, kullum sai ya jaddada musuluncin shi. Wa ma aslamtu ba'du islaman jayyida, kuma har yanzu ba na ganin na musulunta musulunci mai kyau. To yanzu wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa da ya ce kullum sai ya jaddada musuluncin shi, a hakan ma shi gani yake yi bai musulunta ba. Yanzu da Sheikh Ahmadu Tijjani ya faɗi wannan magana, da kullum sai kaji an fito an kafirta shi, an zage shi, a ce ai Shehu Tijjani ma ya ce shi ba ma musulmin ƙwarai ba ne. To amma yanzu wannan magana, tunda malamin su ne faɗa, za su iya sama wa maganan mafita, har da dalilai na ƙarya za su kawo. Amma fa idan malamin wasu ya faɗa, to wannan ba shi da wani dalili ko ta kusa ko ta nesa.